To jama'a, salamu alaikum, rasulun aminin, rasulun aminin, Allah taimaka mana, biya mana bukatunmu duniya da lahira. To jama'a, sunana Sarki Zaki MKK dan Alasalu mai kankan daga ƙasar Ghana. Jama'a, ina magana kai tsaye da ƙasar America. Jama'a, ina tare da babban shehunmu Sheikh Ismail Alfarma Hujjatul Islam daga ƙasar Niger. Insha Allah on the 26 za mu yi program, za mu yi debate tsakanin Sheikh Ismail insha Allahu da shehunmu Sheikh Asadus Sunnah akan uwar mu'minai Nana Fadima, Nana Aisha. Insha Allah za mu yi program a kanta. To wannan program an yi wannan debate insha Allahu last week tsakanin Malam Ismail da Malam Basha. To amma ban sani ba insha Allah ko Malam Ismail yana da wani zance da zai muna akan me ya kawo Malam Asadus Sunnah, me ya jinjan shi, me ya push din Malam Asadus Sunnah yake gani shi ma shi an yi wannan zama da shi. Ban sani ba Malam Ismail, ko kana da wasu zantutuka da zaka faɗi akan haka, me ya kai kake ganin cewa kamar a'a, Malam Asadus Sunnah yana son shi ma she ka zauna da shi akan wannan topic? To za mu ba Malam Ismail minti 2 ya dan muna wani su zantuttuka insha Allah. Ku cikin zantutukan da zai mana akwai nima wani tambaya da zan yi masa insha Allah. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, shehu.
Wa alaikum salamullah, shehuna alfadil Sarki Zaki MKK.
Na'am. To shek, insha Allah me ya kawo kake ganin cewa kaman Malam Asadus Sunnah yake ganin a'a, she shi ma an yi zama da shi akan wannan topic din da za mu yi?
Alhamdulillah, abubuwan da suka kira shi Asadu da ko mai kiran kansa Asadu ya nemi a sake wannan zaman da aka riga aka yi ya wuce, buɗaɗɗe ne kuma abu ne sananne gare mu. Lokacin da muka yi ni wannan karatu, na yi tahaddi wa ahli sunna cewa su zo su nuna muna ga inda annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya doki Aisha, ga inda ya buge ta. Ta faɗa muna ruwaya ingantatta ce, ba kuma ruwayan mu bace. Sannan ga ruwayar da Aisha take cewa manzon Allah baya bai taɓa bugun wani hadimi ba ko wata mace, sai in ya zan cewa wannan bugu da ya yi, ya yi shi ne akan jihadi fi sabilillah. Abu ne sananne, duk aikin da manzon Allah yi yana bisa ma'aunin shari'a. Nice wannan bugun da ya yi ma Aisha, a ba mu ansa, shin wannan bugun ya yi shi ne a matsayin me ya buge ta, kuma a mahangan shari'a shin jihadi ne ya yi a kanta, ko a'a ya zalunce ta na ita mumina ce, har annabi na bugun mumini? Wannan zaki ya saurari wannan tahaddi, amma yana tsoron dahin kibiyar rafidi, sai ya laɓe ya ɓoye, sai da Sheikh Basha ya zaka ya karɓi wannan topic, yana so ya yi gwajin dahin kibiya ta ga wannan bawan Allah Sheikh Basha. Sheikh Basha shine in za a kira zaki, to wannan shine zakin sunna. Wanga zakin bayan jimina ya laɓe, yana tsoron ya sha dafi, har sai da ya yi gwaji. Abin da yake tunani kamar duk abin da dalili na ko hujjar dagaran tunanin shi na gama zube ta, yanzu ya ji, yanzu yi wuf ya dawo ya ce zai karɓa. Abin da muka sani kuma abin da kamata wa al'umma a girmama musu lokacinsu, an saurari wannan muhawaran da muka da ni tahaddi, wannan malami ya zo ya karɓa. Shin suna gani sun yarda ya faɗi? Wannan ne yasa Asadu yanzu ya hito daga bayan jiminar ya ce yanzu shine zakin da zai zo ya yi? Ko a'a, menene yasa shi wanda ke kiran kai ne Asadu da ya ji wannan tahaddi ya ɓoye, in ba tsoron dafin kibiya ta ba? Tsoron dalilai na yake yi yasa ya ɓoye bayan jimina, har sai da ya ga cewa a nashi tunani wai dalilai na sun karasa, ko ya gama jin dalilai na, yanzu shi kenan sai dawo ce ai da shi za a yi. Sannan abin da muka yi nazari akai shine.
Lalle ne ba mu karɓa mai wannan da yake da suna zaman. Amma in muka ce ba za mu karɓa mai ba dan an riga an yi shi, shi da ma kwastomomi ne na ya so ya tsare mu. Addini muke yi, ba da dubara muke wannan aiki namu ba, babu wani abu da muke nema. Shi ko yana tsoron kwastomomi ne waɗanda naɗa kai ne matsayin zaki a gabansu. Shi bayyana jimina ce. Kuma ina tabbatar ma Sarki Zaki, zan fara sa amin sanarwa mai sayan fatar zaki da inayan Allah. Zan sa a wa Sirajo Royal su fara cigiyan mai sayan fatar zaki. Tun da shigo koman mu sai mun kashe wannan zaki.
Iyazu billahi. To Sheikh, insha Allah abin da ke bani mamaki, na ji ka ce wannan.
Ka saurare.
To muna jin ka.
Idan muka ce bara nika ji malam, in mun ka ce ma Asadu an yi wannan tattaunawa, zai ce a shi yanzu ya kira a yi zama da 'yan Shi'a, sun ce a'a. Kuma alhali kai ka sani ba topic ɗin da ni ta haddin nan bai ji ba. Wa ya hana shi ya zo ya zauna har sai da Sheikh Basha ya zo ya zauna? Kenan yanzu yana ji a dubara ta da yake so ya yi ya tsira. Yanzu yana ji kamar duk hujjar da garin ya gama jinta. To yanzu eh, a zo a zauna. Sannan ya sake zuwa da wata shubaha wanda yake so ya yaudari waɗanda suke busaɓa. Wai yanzu a zo misali a mai magana tsakanin azzauja da imra'a. Kaga yanzu gaba ɗaya an tashi daga kan magana Aisha munafuka ce ko ba munafuka ba ce. Ni waɗannan ruwayoyin ne kwara biyu nake so a faɗa min fuska aikin da bugun da manzo Allah ya mata a bisa wani mahangan shari'a ya buge ta. Kenan sadda ya ce zai zauna zaman bai yi ba, yana ganin Sheikh Basho bai yi abin da ya dace ba, shine azzaki zai yi abin da ya dace. Kamata yi mu zo kan wannan ruwaya, amma kaga yanzu ya kirkiri wani sabon topic, wai a zo a mai magana kan kaza, a amsa mai akan magana kan abubuwa. Ya katur hati din da gaba ɗaya za su ɗauke hankalinmu, su ɗauke hankalin mutane daga asalin lubbuɗin zaman da ake yi. Amma in mun ce mai a'a, gudu yake so ya yi, bai son ya haɗu da ni ne. Asali bai buƙatar ya haɗu da ni ne, ta kama shi ne. Kuma tun da shi ko mu baya fita, ya zo duk abin da ke so mu zo mu zauna dai. Ba shi ne ke da wannan bakin karambani in yana magana ba da yan Shi'a, ya ce kun ce kaza, kun ce kaza, kun ce kaza. Ya ce muna Abu Imamu Ali ya je neman auren ɗiya Abu Jahal. Na yi mai tahaddi ya zo ya kare wannan hadisi. Ai hadisi ne na Buhari. Buhari ya yi ruwayan ingantatta ce gunsa, amma billahi azim babu basalafin da isa kare wannan hadisi a gabana. Kuma in akwai shi da Asadu da wani ne su zo su kare min wannan hadisi. Asadu da ya ji wannan tahaddi ciki ne ya mirɗa, sai ya ce wai bayan na tafi an ce bayan da aka janye wuta, yanayi ya canza inda nake maktaba ina cikin duhu. Sai Asadu ya sake dawowa ya ce wai na canza topic inda aka zauna. Shi ma ai ba a kan shi muka magana ba. Yanzu abin da Asad ke so ya faɗa ma duniya a bisa hanyar dubara, wai yana son ne a komo yanzu a zaman shi ne, amma abin da ake tattaunawa ba shi ba ne. Ana zama ne akan wannan bugu da Annabi ma Aisha. Amma yanzu zai maida muna wannan zama akan menene ma'anar imra'a, menene ma'anar zauja. Kaga ya canza topic. Kaga ya canza topic. Sannan wai mai karatu ke magana, wai a zo a waɗa mai hadisi karara inda Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Aisha munafuka. Kaga duk wayannan ya nuna gazawar wannan zaki, ya nuna kasawar wannan zaki. Dama dai shine ba kai dai sunan. Amma kuma idan hakan ne, ka san doki ɗaya gudu gare sa. To yau ina son ran da Allah ke mu ya gwada min zakin ne. Ni ina inkari haka, amma tuni na zan sa na sa Sheikh Royal da Sheikh Siraji Doro su fara mana cigiya da tallan mai sayan fata zaki. Tun da shi hukumun ba zan bari ya fita ba. Dama yake so mu bashi ya gudu, ba zan bashi wannan damar ba. Ya zo mu zauna.
Masha Allah. Masha Allah. To, jama'a, insha Allah on the 26th of July 2020, ranar Sunday, za mu zauna debate insha Allah tsakanin Shehu mu Sheikh Ismail Mai Alfarma Hujjatul Islam da kuma malamin mu Malam Hassan Sunna akan topic na Nana Aisha. To jama'a, a saurare mu ga hankali kan page ɗin nan na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. To jama'a, salamu alaikum Shehu.
Hello?
Assalamu alaikum, Sheikh.
Alaikum salam. Nace kun ce kuna da tambaya.